Babu makawa sai mun faɗi maganar Allah, kuma sai mun kafa hujja da maganar Allah. Allah Samil Alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Dr. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. ‘Yan uwa, bincikenmu na wannan lokaci mai albarka na wannan ainihin rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da 18 ga watan 1 shekara ta 2025. Wannan rana ita ce ranar da bincikenmu ya zo kan faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki a ainihin Suratun Rahman, aya ta 68. Aya ta 68, inda Ubangiji yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, fihima fakihatun wan nakhlu war ruman. A cikin aljannatai da Allah ya buga misali, yace akwai kayan marmari. A cikin kayan marmarin nan akwai abin da ake kira nahal, akwai abin da ake kira ruman. In aka ce nahal, shine wato dabino, ‘'ya'yan dabinuwa. In aka ce ruman, shi kuma ɗan itace ne mai alfarma da daraja a cikin aljanna. Dabino tsiro mai alfarma a cikin aljanna, sai Allah ya ni'imtar da bayansa a wannan duniya mai faɗin gaske. To, me an nahalu, me an ruman? Wai ina nufin menene dabino, menene itacen ruman? Annahal huwa ta'am, ar-ruman huwa dawa. Wato ina nufin dabino ya fi rinjaye da abinci, ruman ya fi rinjaye da magani. Ka ji, ashe a cikin aljanna an tanaji wani abinci mai gamsar da gangar jiki, shine dabino. Sannan an tanaji maganin da zai hana ka tsufa da wani rashin lafiya da waye da waye da waye, shine ruman. To, ba su da amfani na faɗin Allah a gare mu a wannan duniyar mu binciko mu gano amfanin dabino da irin ainihin gudunmawar da yake bayarwa a gangar jiki, ko kuma shi ruman da irin gudunmawar da yake bayarwa akan ƙone ƙwayoyin cututtuka? Babu makawa sai mun faɗi maganar Allah, kuma sai mun kafa hujja da maganar Allah. Ɗauko dabino, ka ɗauko ruman, tunda Allah ya haɗa su, mu ma mun haɗa su. Narka dabino cikakke, ka narka shi ya zama tamfar ruwan zuma. Markaɗa ainihin ruman, ko ka ɗebo fodarsa ka tafasa shi ya zama kamar ruman, sai ka ya zama kamar zuma, sai ka haɗa su guri biyu. Kofi ɗaya na ruwan dabino, kofi ɗaya na ruwan ruman, sai ka haɗa su, sai ka yi diluting ɗinsu. Gashi abinci, gashi magani. In ka ɗauko waccan ayar da Allah ya ce da Nana Maryam, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rataban janiyan, kaga dabino ya fito. Marasa, wato mata masu rauni waɗanda suka jikinsu ya zama ɗanye, masu ciki, kaga fa'ida. To, abinda za ka ɗauka yayin da ka ɗauko ruwan dabino 50%, ka ɗauko ruwan ruman 50%, ka haɗa su, ka haɗa abinci da magani. Mu zo mu bayanin fa'ida. Na farko, dabino na iya ƙarfafa ƙarfin ƙwaƙwalwa, na iya ƙarfafa ƙarfin lakar gadon baya, spinal cord and cerebrum. Shi sa Annabi ya ce da ka kai azumi, ɗauki dabino ka ci, ɗebi ruwa ka sha, don gangar jikinka ta zama ta yi ƙarfi, wato waɗansu organs a cikin jikinka su zama sun yi ƙarfi, su kama functioning ɗin hormones, wanda shi an magani na haƙiƙa, shi ne magani na asali. To, ruman, shi ruman wato farfasa ƙwayoyin cututtuka yake, kuma ina raya glands, yana raya hormones, yana raya enzymes, yana raya cells.
Idan jikinka ya samu rayayyun waɗannan halittu, to gangar jikinka ta zauna lafiya. Kenan za a iya samun mayaƙa waɗanda za su yaƙi cututtukan gangar jikinka. Don haka in ka haɗa dabino, ruwan dabino kofi ɗaya, ruwan ruman kofi ɗaya, ka haɗa ko da cokali 3 safe, 3 rana, 3 dare kake sha, jininka zai kyau. In yana ƙonewa zai daina. In akwai kansa, ka ba da magani. Kuma abin mamaki, za ka iya mai shuga ma zai iya sha shi wannan ɗin. Sannan haɗaɗin daɗawa, za ka iya bawa ainihin masu matsalar mahaifa, mata kenan, ainihin wato matsalolin mahaifa. Sannan za ka iya bawa masu sikila. Sannan za ka iya bawa masu ainihin wato rikicewar ƙwaƙwalwa, wanda suke samun depression and anxiety. Da iya waɗannan kalmomi nake cewa mu shiga binciken dabino da ainihin itacen ruman ko kuma 'ya'yan ruman. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salih Nur. Salamu alaikum.